Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanar da rufe mashigar ruwa ta Hormuz tare da ƙaddamar da wasu hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa kan wasu ƙasashen yankin Gulf na Larabawa da ke karɓar bakuncin sansanin sojin Amurka. Matakin ya zo ne bayan Amurka ta kai sabbin hare-hare kan wurare da dama a cikin ƙasar ta Iran. Rahotanni sun ce an ji ƙarar fashe-fashe da ƙararrawar gaggawa a ƙasashen Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma ƙasar Bahrain, yayin da hukumomin waɗannan ƙasashe suka bayyana cewa sun yi nasarar kakkaɓo wasu daga cikin makaman da aka harba. Ƙasar Kuwait ma ta ce ta ɗauki matakan kariya bayan samun barazanar harin. Ma'aikatar tsaron Amurka ta bayyana cewa ta kai hare-hare kan wurare kusan 140 na sojojin Iran bayan dakarun Iran sun kai hari kan wani jirgin kasuwanci da ke bi ta mashigar ruwa ta Hormuz. Amurka ta ce matakin nata na da nufin rage ƙarfin Iran na kai hare-hare kan jiragen ruwa na farar hula. A nata ɓangaren, rundunar kare juyin juya halin musulunci ta ƙasar Iran, wato IRGC, ta ce ta kai hare-hare kan cibiyoyin tallafin jiragen ruwan yaƙin Amurka da wuraren cika mai a tashar Duqm da ke ƙasar Oman. Rundunar ta kuma jaddada cewa mashigar ruwa ta Hormuz za ta ci gaba da kasancewa a rufe har sai Amurka ta dakatar da duk wani matakin soja a yankin nasu na Gabas ta Tsakiya. Masana harkokin tsaro da tattalin arziki ne sun bayyana cewa rufe mashigar ruwa ta Hormuz na iya haifar da babban cikas ga kasuwancin man fetur da iskar gas a duniya, tare da haddasa tashin farashin makamashi da ƙarin matsin tattalin arziki ga ƙasashe masu dogaro da shigo da man fetur da iskar gas. A wannan labarin kuma, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki mataki kan zargin da ake yi wa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta UAE, wato Dubai, na tallafawa rundunar wato sa kai ta sojoji da take yaƙar rundunar sojin Sudan wanda suke gwabza yaƙin basasa na Sudan ɗin. A cikin wata sanarwa, wato Human Rights Watch ta ce sabon ƙudurin Majalisar Tarayyar Turai ya kamata ya zama matakin farko na bincike da hukunta duk wani ɓangare da ke taimakawa da ci gaba da rikicin da yake wakana a Sudan. Ta ce ƙudurin ya ambaci Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kai tsaye, saɓanin yadda aka saba kaucewa yin hakan a baya, wanda suka bayyana da cewa lokaci ya yi da dole a fito a bayyana ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a matsayin babbar ƙasar da take taimakawa wajen rura wutar rikicin da ke faruwa a ƙasar ta Sudan. Ƙungiyar ta bayyana damuwa kan hare-haren da aka kai a birnin El Obeid da jihar Kordofan, inda ta ce hare-haren jiragen sama marasa matuƙa sun kashe akalla fararen hula 45 cikin makonni 3, tare da lalata muhimman cibiyoyin samar da ruwa, wutar lantarki da man fetur. Rahoton na Human Rights Watch ya kuma yi zargin cewa wasu 'yan kwangilar soja daga ƙasar Colombia sun bi ta sansanonin sojin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kafin a tura su Sudan domin taimakawa wato ƙungiyar sa kai ta RSF wadda take yaƙi da sojojin rundunar ƙasar Sudan. Haka kuma ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa an baiwa rundunar makamai da harsasai duk da takunkumin makaman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gindaya. Wannan hukuma dai ta Human Rights Watch ta buƙaci Tarayyar Turai ta ƙaƙaba takunkumi kan kamfanoni da mutanen da ake zargi da hannu a lamarin na iza wutar ruruwar wutar rikici a Sudan, tare da dakatar da duk wani haɗin gwiwar soja da tsaro da ita ƙasar wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa har sai an tabbatar da katse duk wata alaƙa da rundunar sa kai ta RSF. A nan kuma rundunar sojin Sudan ta bayyana cewa ba za ta amince da cikakken shirin zaman lafiya da Amurka ta gabatar ba sai idan rundunar sa kai ta RSF ta janye daga dukkan biranen da ta mamaye tun bayan fara yaƙin watan Afrilun shekara ta 2023. Takardun da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani sun nuna cewa shirin Amurka ya tanadi tsagaita wuta na kwanaki 90 domin ba da damar kai agajin kai.
Sannan a fara tattaunawa kan tsagaita wuta ta dindindin da kuma komawa ga kafa mulkin farar hula. Sai da gwamnatin Sudan ta soja ta bayyana cewa ba za ta amince da janyewar rundunar sa kai ta RSF daga wasu yankuna kaɗai ba. Tana cewa dole ne rundunar ta fice daga dukkan biranen da take iko da su kafin a ci gaba da aiwatar da duk wata yarjejeniya ta zaman lafiya. A nata ɓangaren kuma, gwamnatin Amurka ta ce tana fatan ɓangarorin biyu za su amince da shirin ba tare da ƙarin sharuɗa ba, yayin da wato rundunar sojin sa kai ta RSF da take yaƙar rundunar sojin ƙasar Sudan ta tabbatar da cewa ta karɓi shirin tare da mayar da martaninta ga masu shiga tsakani. Masana harkoki na siyasa a duniya da ma ƙasar Sudan na ganin cewa batun janyewar rundunar tsaro ta RSF daga birane da ta mamaye shine babban ƙalubalen da ke hana cimma yarjejeniyar zaman lafiya, lamarin da ke ci gaba da tsawaita rikicin da ya raba miliyoyin mutane na al'ummar Sudan daga mahallansu. A wannan labarin kuma, mahukuntan ƙasar China sun kwashe kusan mutane miliyan 1.700 daga gidajensu bayan guguwar Typhoon Bavi ta sauka a lardin Zhejiang da ƙarshen makon nan da muke ciki da iska mai ƙarfi da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Kafin isowarta China, guguwar ta haddasa mummunar barna a arewacin Taiwan da wasu tsibirai na kudancin Japan, inda ta katse wutar lantarki ga dubban gidaje tare da janyo soke ɗaruruwan tashin jiragen sama da na ƙasa. A lardin Zhejiang, gwamnati ta dakatar da makarantu, wuraren aiki da zirga-zirgar jama'a domin kare rayuka, yayin da hukumomi suka gargaɗi mazauna yankunan da abin ya shafa da su guji fita saboda haɗarin iska mai ƙarfi da ambaliya. A ƙasar Taiwan, sama da mutane 14,000 sun bar gidajensu, yayin da gidaje fiye da 170,000 suka rasa wutar lantarki. A ƙasar Philippines ma, sakamakon wannan guguwa, adadin mutane da suka mutu sakamakon ambaliyar da zabtarewar ƙasa da guguwar ta haddasa ya kai mutum 18. Masana yanayi sun bayyana cewa ɗumamar ruwan teku da sauyin yanayi na duniya na ƙara ƙarfin guguwoyin teku, tare da gargaɗin cewa irin waɗannan bala'o'i na iya ƙaruwa a shekaru masu zuwa idan ba ɗauki matakan da suka dace ba. To jama'a, da wannan labari muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a tashoshinmu na kafafen sadarwa na Labari TV, a tashar mu ta YouTube Labari TV, da kuma tashar mu ta TikTok, wato ita ma dai Labari TV. Sai an ku, sai ku biyo mu a shiri na gaba na labarin duniya. Mun gode.